Wannan hidimar. Alhalin ita Humaira ta fi kowa sanin halinta.
Duk sauran mutanen da suka zo ya kai musu katin gaita?
Amma na tabbata ita ce ta gayyato Bahijja gidan nan. Saboda ta san tana taimaka mata, ta ce akan program ɗinta da take yi na social media shi yasa ta gayyato ta. Kuma yanzu gashi nan tana neman ta haifar mana da matsala.
Don Allah kada wannan ma ya dame ki. Ai akwai maza, ba za su bari ai tashi hankali ba.
Shikenan, Allah ya sa hakan.
Hello? Na ji an ce matan nan sun fara hayaniya, wai har su nawa ne suka rage a cikin gidan ne? Za su kai mota biyu ne? In Abdulhadi ya dawo, ko da su Umar ba su dawo ba, tun da ni yanzu haka ina gab da shiga gidan mama. Eh, sai in dawo, in aka hada da motar Abdulhadi da mota ta, ai za ta isa mu kwashe su a mai da su gida.
To shikenan.
Kuma kaga dare ma ya fara, ya kamata a ce ma yanzu haka gidan ba kowa, duk sun koma gida. Wato koco, akwai wasu abubuwa da dama da suka faru a hidimar bikin nan wanda ban ji daɗin su ba, kuma sun sa ni zulumi da kokwantan anya ku amincin da ke tsakaninmu babu matsala a cikinsa kuwa.
To ita hidimar aure dama ta gaji haka. Mu dai fatan mu kawai shine Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin. To, amma gaskiya da sake bayan bikin nan dole sai na haɗa mu gaba ɗaya mun tattauna. Duk mutumin da ba zai ringa ba mu haɗin kai a cikin mu'amalar gudanar da sabgogin abokantakar mu ba, ya kamata mu tsige shi a ciki.
Wallahi abubuwa ne sun mun yawa kai.
A to ina in ce bayan kwangilar gidajen kana yin kwangilar wani abu.
Hai.
Hello?
Hello? Yawa, barka ka da ofisa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ai na ga sako. Ina ta yunkurin kuma in yi waya in yi godiya, Allah da ikonsa kuma sai abubuwa suka ɗauke min hankali. Ha, ba komai wallahi, ba komai. Ai sha'anin aiki ne, ba komai. Kuma in Allah ya da ai akwai na wata ne fa yana zuwa anytime, wannan ina jin za a samu zuwa insha Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. To, dama gara ma da Allah saka kira ni ofisa. Akwai wata 'yar matsala take dan faruwa haka, wacce kuma ya kamata in dan yi maka bayanin me yake faruwar. To, wato wani ikon Allah, ita Humairan ce waya ce ake ta yi mata haka da kuma saƙonni na barazana da kuma tashin hankali. To abin kuma sai ya riga ya zama mana wani iri daban, ko muke tunanin yadda za a bullo lamarin, nake cewa zan same ka tun sha'anin aikin ku ne. To shikenan.